الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kamar yadda aka saba a wannan rana mai albarka, Malam Muttaka yana yin karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. Madadin wannan karatu, kasancewar yau malam baya nan, ya yi tafiya zuwa Hadejia, kuma muna fata Ubangiji Subhanahu wata'ala zai dawo da shi lafiya zuwa sati mai zuwa, insha Allahu ta'ala ya dora daga inda ya fara. Yau ya tunatarwa ce zami ko ya takaitacciyar lacca akan abin da ya shafi wata rashin lafiya da ko ina aka samu wannan al'umma, ko ina aka samu zamantakewa ta al'umma, a wajen aiki ne ko a wajen kasuwanci ne ko a makotaka ma, ko tsakani ko ‘yan uwantaka tsakani na ‘yan uwa, wa da ƙani, wani ma uwa ɗaya uba ɗaya, ko ‘ya'yan yayye da ‘ya'yan ƙanne. Sau da yawa akan samu matsala ta hassada, wadda hassadan nan tana jawowa abubuwa da yawa munana marasa daɗi. Wasu za a yi ta yin su har zuwa ƙarshen rayuwa. Hassada mummunar ɗabi'a ce wadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya jarraba mutane da ita. Mun duba cikin nasoshi na Alƙur'ani da hadisai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga yadda ƙwarai da gaske suka ja kunne akan hassada. Abu na farko, shi mutum mai hassada kamar yana fito na fito ne da hukuncin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi, kamar bai yadda da ƙaddarar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙaddara a hikimarsa ba. Rabon da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa mutane a rayuwa, yana ganin kamar ba a yi adalci ba. Shi yasa yake ƙyashi, yake hassada akan abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba wani. Wato mai hassada kamar yana ce wa Allah ne, wato aikin da yake kamar yana ce wa Ubangiji ne, ya Ubangiji, me yasa ka ba wa wane da wane da wane, ni ka hana ni? Wannan shine lisan hal na mutumin da yake da hassada. Kamar yana nuna wa Allah bai iya ba, kamar yana cewa Allah ne, yaya za mu tashi gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ya Allah ka bashi arziki ni ka hana ni, ya zai samu aiki ni ban samu ba, ya zai samu kuɗi ni ban samu ba, ya Allah za ka bashi ‘ya'ya ni ka hana ni. Wannan shine abin da harshen wanda yake hasada yake faɗa. Ɗan uwa, hasada siffa ce daga cikin siffa ta Yahudawa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa wanda suka siffantu da wannan mummunar ɗabi'a shine Yahudawa. Yake cewa am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, shin suna yin hasada ne akan abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bawa mutane daga falalarsu? A wani gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce musu ahum yaqsimuna rahmata rabbika, wai su Yahuda wannan da suke ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasada akan annabta, wai su ne suke raba rahamar Ubangijinka ne? Ubangiji ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka raba musu abubuwansu na rayuwa a rayuwar duniya. Ubangiji Subhanahu wataala shi raba wa mutane daidai gwargwadon abin da ya dace da kowa. Wanda ya dace da a bashi mai yawa aka bashi, wanda ya dace da a bashi kaɗan aka bashi, kowa aka bashi daidai gwargwadon abin da Ubangiji yake gani ya dace da hikimarsa. Wani idan aka bashi mai yawa lalacewa zai, da haka maslaharsa ta duniya da lahira shine a bashi a halin da yake ciki dan kotewa mai ya samu abinci da ƙyar ci, shine za a zauna lafiya. Amma matuƙar aka bashi arziki mai yawa banna za'i. Wani kuma matuƙar aka yi shi talaka to ba zai bauta wa Allah ba.
Da haka ya kasance mai arziki shine maslaharsa a rayuwar duniyarsa da lahirarsa. Ubangiji subhanahu wataala shi ke raba wa mutane arziki a cikin hikimarsa. Wani mai hikima yake cewa qul liman ya'ti li hasidan, ka gaya wa wanda yake min hasada, a tadri ala man asa'ata al-adab, wai kai da kake min hasada ka san wa kake munana wa ladabi? Asa'ata ala Allah fi hukmihi, Allah kake yi wa munanawa, Allah kake wa rashin kunya a hukuncin da yayi. Iza anta lam tarda li ma wahab, idan har kai baka yadda da abin da Allah ya bani ba, fajazaka rabbi, sai Ubangiji ya saka maka bi an zadani, ni sai ya ƙara mu da kake wa hasadar, wasadda alaika wujuhat talab, kai kuma ya toshe ma kofofin samu. Duk lokacin da kake wani hasada sai ka ga kamar ƙaruwa yake yi, kullun yana ci gaba, kullun yana ci gaba, kai kuma kullun damuwa tana ƙara tike ka, tana ƙara ƙuntata ka a cikin zuciyarka. Idan hasada kake mai ta samu, ya sai lifan kana jin haushi, ana nan ana nan kai baka da komai, sai ka ga ya sai da lifan din ya sai yar Civic. Ana nan ana nan kana jin haushi, kana dan kunkunin ka kana cewa wai wani sana'a me yake ne, ni fa na ji an ce ma kamar cuwa-cuwa ne fa harkar, ba fa kuɗin halak ba ne ba. Kana ta wannan kunkunin sai ka gobe sai ka gan shi da sabuwar Corolla, sabuwar Corolla, kana cin kana binkicin wai wace sana'a yake, wace harka yake ne, wani ɗin nan fa su wani kaza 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 kaza, wa ya sani ma ko yankan kai yake yi, wa ya sani ma ko cace yake yi, ai na gan shi nan a Beta Naija, ina zargin fa cace wannan yake, ina yake samun wannan kuɗin? Sai ka gan shi kuma ya sai ka ji labari ya sai gida a Kaduna Road masalan, ko ya gina gida a guri kaza ya tare. To kana hasada shi kuma Ubangiji subhanahu wataala kai kuma naka abin yana ƙara dakushewa. Yan uwa, hasada rashin lafiya ce mai hatsari wadda ba ta dacewa da musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yajtami'ani fi qalbi mu'minin, ba sa haɗuwa su su biyu a zuciyar mumini, al-imanu imani wal hasadu da hasada. Wato ko ka zamo mai imani ko ka zama mai hasada, ka zaɓi ɗaya, ko ka zama mumini ko ka zama mai hasada. Kuma saboda munin hasada, kamar yadda ake Ubangiji ya umarni a nemi tsari daga shaidani, haka ya umarci a nemi tsari daga mai hasada. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Wane ne alwaswasil khannas? Shaidani ne. Ubangiji ya ce a nemi tsari da shi. A can kuma sai ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati sewa wa min sharri hasidin idha hasad. Na ka yadda Ubangiji ya ce a nemi tsari daga sharrin shaidani tsinanne la'ananne, to haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce a nemi tsari da mai hasada. Yanzu maganar da muke na hasada, yanzu kai kana nan kana tunanin wane ne mun hasada, ko kana tunanin wane ne mun hasada, kana tunanin irin su wane kenan, ko irin su wane a zuciyarka, ko ba haka ba ne? Irin su wane, kana tuno wani a gurin aikinka, ko kana wani tuno wani a kasuwarka, ko kana tuno wani abokin aikinka, ko kana tuno wani makocinka da kuke gwarama da shi, ko wani dan uwanka da duk abin da kai sai ya kushi. To ƴan uwa, ya kamata mu dawo da abin kawunan mu. Kai ma yanzu ba mamaki mai hasada ne baka sani ba. Ba mamaki ni ma yanzu mai hasada ne ban sani ba. Menene ma'aunin da zaka gane kana da hasada ko baka da hasada? Ma'aunin da zaka gane ko kana da hasada ko baka da hasada shine idan wani dan uwanka ya samu wani ci gaba, baka jin bacin rai a cikin zuciyarka? Kai a karan kanka ka auna a zuciyarka. Ka taɓa jin wani ɗan uwanka ya samu wani abu na alheri, ka ji gaba ɗaya ranka ya ɓaci, ka wuni a cikin damuwa, ka taɓa ji a ranka? To in dai ka taɓa jin haka a ranka, to kana da hasada. Ko kuma wani ɗan uwanka yana da wani abun alheri, ko ya sai sabuwar mota, ka ji labari a ce ai hatsari te condemn, ka ji daɗi a ranka, ka ji wani farin ciki.
To wallahi kana da hasada. Ka auna a zuciyar. Ya taɓa faruwa da kai? Ya taɓa faruwa da kai? Ko wani makocinka ya sai sabuwar mota, sai ka ji an ce, ko kuma ka ji an ce ya saki matarsa, sai ka ji sanyi a cikin zuciyarka. To wallahi kana da hasada. Ko wani abokin aikinka ya sai sabon mashin, ka ji an sace, sai ka ji shikenan mun huta. To wannan shine hasada. Ko kuna fama a gurin aiki kai da wani, ana dafa fituka, albashi da ƙyar 80,000 baya isa. Kawai kana fitowa sai ka ji an ce ya samu aiki a NNPC. What? Me ka ce? To kana da hasada. Ko kuma ana ta gwagwarmaya kullum, kuna Abuja, kuna a Wuse Bega, kuna hawa mota haya zuwa gurin aiki. Kawai sai ka gan shi da rantsetsiyar Corolla ya zo da ita office. Ai wani yaya ne sai mun ka ji wani ran zuciyarka ta haɗe, ka ji ka rasa abin da ke damunka, ko ka ji gabanka yana faɗuwa. To kana da hasada. Wannan shine ma'aunin da mutum zai duba yana da hasada ko ba shi da ita. Domin hasada gaba ɗayan an ce hasada ba wani abu ba ne. Hasada shine karahatu ru'yatu ni'matullahi alal ghayr, shine kin ganin ni'imar Allah ga wani, kin ganin ni'imar Allah ga wani. Wannan kawai shine me? Shine hasada. Ka ji ba ka son ka gani Allah ya yi wani wata ni'ima, ko Allah ya yi wani ci gaba, ko wani Allah ya bashi ɗa mai hazaƙa, sai ka dinga jin ba ka son wannan a ranka, kana jin yema katutu a zuciya. To wallahi wannan shine hasada. Yawanci ta fi yawa tsakanin ƴan uwa, wani ma uwa ɗaya uba ɗaya, kawai kaga arzikin sa yana, sai ka dinga jin ba ka son ganin sa, ina ma zai mutu, ina ma zai mutu, da zai mutu da an huta, ina ma zai mutu, ka dinga ji a ranka ina ma a ce maka ai wane sun tafi Kaduna, sai ya tafi Kano ya yi tafiya, ka dinga jin a ranka kai ina ma ya hatsari a hanya duka a huta da shi. To wannan gaba ɗaya shine hasada. Kar ka ce baka yin hasada, domin duka ɗan halitta da Allah ya yi mana duk muna shiga cikin me da yaro. Wani tun yana yaro yake da hasada, wani tun yana ƙarami Allah yake halittarsa da hasada. Da haka hasada halitta ce da Ubangiji subhanahu wataala yake wa mutane, kuma ba wanda bai da ita, kuma ba wanda baya jinta. Yanzu wannan wanda nake faɗa duka muna ji a ranmu, shedan yana ɗarsa mana. Shi yasa malamai suka ce ma khala jasadun min hasadin, babu wani jiki wanda ba shi da hasada, babu wani jiki da Allah bai halicce shi da hasada ba. Amma menene? Walakin al-kharima yukhfihi, mai karamci sai ɓoye, walla'ima yubdihi, amma lalataccen mutum sai ya fito da ita. Allah ya halicci kowa da hasada. Wani babban malamin mu, Malam Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, yana daga cikin dattijan malamai wanda suka zauna da Malam Jafar. Yanzu ana magana Kano, da an yi magana da kowa ya san shi. Wanda ke kallon Africa TV zai gan shi mai yawan fada, ana mai fatoyi sai kama fada, za ku ji hausarsa kamar ba ta fita sosai. Yana magana kan hasada, sai ya ba da misali da kansa. Sai ce kamar ni yanzu ɗin nan a matsayina na malami babba, sai a samu wani ɗan yaro ya haddace Ƙur'ani, Allah ya ba shi hazaƙa da harshe da fahimta ta magana, ya zo yana bayani mutane suna ganewa suna ji, ya ce sai in ji zuciyata wani abu yana mun haka a ciki. Malam ya ce sai in ji wani abu yana haka a cikin zuciyata, yana haka a cikin raina, yana haka. To wannan shine me? Hasada. Ya ce to malam ya ce wanda ya danne wannan ya ɓoye shine imani. Ka ji wannan abun a ranka, halitta ce ta Allah. To ka danne shi, ka danne shi a ranka, ka kawar da shi, kai ma ka roƙi Allah, kai ma ya baka daga falalarsa. To wannan shine imani. Amma an ka fara hasada, yaron nan fa zai fa danne mu, yaya za a yi a kore shi, yaya za a yi kai da an gama ce ka ƙara barin sai ƙara zuwa masallacin nan fa, wannan ka ƙara barin shi ƙara zuwa masallacin nan, kara malam ya fara tunanin ya za a hana shi zuwa me, kar a ƙara, waye ba shi dama ya magana a masallacin nan, irin yaran nan ba ma son ganin su a nan. To wannan shine hasada. Ko a gurin aiki, ka daɗe kana yin aiki wajen shekara 20 kana aiki, kawai rana ɗaya sai aka wani ɗan matashi ya yi digiri na ɗaya, Ya yi digiri na biyu, ya yi digiri, ba maki shekarar sama 30, yana da PhD, ya iya kwamfuta. Daga zuwansa ba a yi wata 2 ba sai ka ji an ce ai yanzu ma yana zuwa ofis ɗin darakta, shine mai zuwa sai ta mai kwamfuta in ta rikici. Kai har minista ma ya taɓa zuwa ofis ɗin minista ma ya yi wa minista aiki. Kai kuma shekarar ka 30 mamaki baka taɓa zuwa nan ba. Sai ka ji yaron nan to wai ya za a yi nema a kore shi daga ma'aikatan nan ne, wai ya za a yi ma a gabanin yaron nan nema yake shiga gaban mu. Wannan shine hasada. Amma an kaga mutum mai baiwa irin wannan sai kai masa addu'a, Allah ya sa masa albarka a baiwar da ya masa, sannan kuma kai ma Allah ya baka naka. Allah ya ga dama kuma shi a yi shi kyakkyawa kuma ya zama kyakkyawa ne. To ka danne wannan abun da zaka ji, ka danne wannan ƙaramin kaninka, ka daɗe kana da wannan ƙaramin kaninka yana tasowa, ba mamaki ma ba ko kuɗi da shi ba, sai Allah ya ba shi hanya, kaga yana samu, yana samu, yana samu, sai ka kasa kama bakinka, sai ka dinga kunkuni, ka je ka zauna da wannan wani fa harkar nan ta safa akwai alamar tambaya, arziki haka yi ta zuwa lokaci ɗaya, anya kuwa wannan kuɗin na halal ne? To kaga an shiga me? An shiga hasada, an shiga hasada. Allah ya tsare mana imanin. Na haka kai addu'a Allah ya tsarkake maka zuciyarka daga hasada. Wannan shine mafita. Ka ce Allahumma slul sakhimata qalbi, ya Allah ka tsarkake min hasada zuciyata. Wala taj'al fi qalbi ghillan lil ladzina amanu, kada ka sanya min a cikin zuciyata hasada ga masu imani. Wannan addu'ar manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, wanda Allah ya tsarkake mai zuciyarsa, wanda Ubangiji subhanahu wataala kamar yadda ya zo a cikin sira, mala'ika Jibrilu ya zo ya cire zuciyarsa, ya fitar da rabon shedani daga ciki. Amma yana wannan addu'ar, Allahumma halul sakhimata qalbi, ya Allah ka cire min yani hasadar da ke cikin zuciyata. Wala taj'al fi qalbi ghillal lilladhina amanu, kar ka sanya min kiyayya ga masu imani a cikin zuciyata. Allah tsare mana imanin. A likitan zuciya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya tashi ba mu bayani, ya tashi ba mu magani na sada, sai ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa. Wato in kana so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka, ba za ka shiga hasada ba. Kana so ka samu gida mai kyau, kana so ka samu mota mai kyau, kana so ka samu aiki mai kyau, to ya kamata ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka. Kaga in kana so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka, kaga in ya samu ba za ka yi me? Ba za ka yi hasada ba, ba za ka yi kyashi ba, ba za ka ji ɓacin rai a cikin ranka ba. Mai hasada baya so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa. Yanzu mai hasada idan zai ji cewa wani ya motarsa ta kama da wuta, sai ya ji daɗi a cikin ransa. Ko wani ya saki matarsa, sai ya ji daɗi a cikin ransa. Kada ka yi farin ciki don Allah ya jarrabu wani. Jarrabawa tana iya samun kowa a rayuwa. In Allah ya ga dama, shi Allah sai ya ji kansa ya ɗauke mai, kai kuma damuwar sai ya mai, sai Allah ya ɗora maka ita. Da haka mumuni na gaskiya shine wanda yake so wa mutane abin da yake so wa kansa. Amma wanda ke fama da rashin lafiya ta hassada, to koyaushe ya ga ci gaba a wajen wani, to shikenan kuma matsala ta zo, damuwa ta zo, an shiga mitin, an shiga ya za a bullo masa, ta ina za a shigo masa, ya za a yi maganinsa. In ka ga duk lokacin da kuke tare da wani, ka ga Ubangiji subhanahu wataala ya bashi wata falala da bai maka ba, kamar kuna neman wani aiki sai Allah ya bashi, kai ya hana. Ko kana ta ƙoƙarin ya za a yi kai aure, sai ka ji shi ai an gama komai ma za a ɗaura aurensa. Ko kuna ta fama da gidan haya, ana ta fafatawa, ana ta fafatawa, sai ka ji shi ya sai gida ba ma a nan ba, ya sai gida a ina, ya sai gida a Gwarinpa, ya tashi ya koma, ko ya sai gida a Life Camp. Maimakon ka ji ɓacin rai a cikin zuciyarka, wanda ɓacin ran nan ba zai maka maganin komai ba, sai kai addu'a, Allahumma barik lahu fi ma a'taitahu, ya Allah ka sanya masa albarka abin da ka bashi, warzuqni Khairan minhu, sannan ka azurta ni mafi alkhairin wannan abin da ka bashi. Kai ka nema a gurin Allah, kai ma Allah sai ya baka. Dan uwa, hasada tana daga cikin manya-manyan zunubai min al-mubiqat, wanda suke kai mutum zuwa ga shiga wuta. Sannan kuma yana har hasada rashin lafiya ce take hana mutum jin daɗi. Kai kanka in Allah ya jarrabe ka da hasada, to wallahi kullum kana cikin kunci. Dan Ubangiji subhanahu wataala shi yake ba da arziki, kuma ba zai daina bayarwa ba. Kowane ɗan adam tun daga cikin mahaifiyarsa, Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta masa arzikinsa. Iyaka lomar abinci da zai ci an riga an rubuta masa. Iyaka yawan kuɗin da zai kashe an riga an rubuta masa. Iyaka yawan numfashin da zai yi Allah ya rubuta masa. Zai mallaki gida ko ba zai mallaki gida ba, Allah ya rubuta masa. A gidan haya zai mutu ko ba gidan haya zai mutu, Allah ya rubuta masa. Gidaje nawa zai mallaka, Allah ya rubuta masa. Fili nawa zai siya, Allah ya rubuta masa. Mota nawa zai siya, Allah ya rubuta masa. Dan haka damuwarka da baƙin cikinka da ƙiyayyarka ba za ta sa wani abu ya canza daga cikin hukuncin Ubangiji ba. Sannan kuma a rayuwar nan arzikin wani bai shafi arzikinka ba. Arzikin wani bai shafi naka ba. Arzikin wani ba zai hana ma naka ba. Rashin lafiyar wani ba za ta hana ka samun lafiya ba. Jin daɗin wani ba zai hana ka jin daɗinka ba. Da haka kada ka sa kanka a cikin damuwa. Abin da kake buƙata kawai shine kai ka yadda da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya raba ya baka. Wannan shine magani na damuwa na zuciya. Duk abin da Allah ya baka ka gode masa akai. Saboda ɗan adam har abada a rayuwarsa baya ƙoshi. Duk abin da ka samu to kullun zuciyarka tana harin na sama da shi. Idan aiki ne kake nema, kana ganin da ka samu wannan aikin ka huta. Wallahi sai ka samu wannan aikin, daga nan kuma zaka fara me? Zaka fara tunanin na gaba da shi. Zaka fara tunanin ya za a yi. Har abada zuciyarka ba ta hutawa ba. In baka da gida, yanzu gida kake nema. Ya za a yi in yi planning haɗa kuɗi in sai fili in fara ginawa. In ga sai fili ka gina gida, sai ka dinga tunanin to ya kamata a ce yanzu kuma in samu wani in sa yan haya. Sai ka fara planning ya za a yi ka sai fili ka gina wani gidan ka sa yan haya. In ka samu yan haya kana karɓar 150,000 a shekara, to yanzu ya za a yi ta zama 300,000? Ya za a yi gidan ya zama guda biyu? In ya zama guda biyu, ya za a yi zama guda uku? Ya za a yi in samu mota in siya? Daga lokacin da ka sai motar kuma ka daina farin cikin ta sama kake nema. Mai gida ɗaya, biyu yake nema. Wallahi kullum komun kuɗin mutum akwai abin da ya masa mai katutu a cikin rai. Wanda bai da gida so yake gida ya shiga. Wanda yake da gida ya ɗauko wani project so yake ya gama shi. Wanda yake da plaza so yake ta zama guda biyu. Wanda yake da plaza a Kaduna Road so yake ya gina wata a Abuja. Ya za a yi in samu fili a Abuja in siya in gina? Damuwarsa tana can. Wanda yake da gidaje a Abuja, ya za a yi shi ma ya sai gida a Dubai? Wani an ce yana da gidaje a Dubai, ya za a yi in samu gida a Ingila? Ya za a yi in samu in haɗa fan 200,000 in sai gida a Ingila? Damuwarsa kenan. Kullum ɗan adam ba zai, kullum kana cikin damuwar harin wani abu da kake harin yadda za ka yi shi. Yanzu ba magana muke na su Atiku ba, suna magana kuɗin da su ci ne? Su Bola suna magana suna tunanin abinci ne? Suna tunanin mota, suna tunanin gida, amma sun kwanta sun huta? Eh? Kullum ana cikin fureja, ana cikin hawan jini, me ake nema? To wallahi duk stage ɗin da ka kai akwai wata fitinar a gaba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qad aflaha, ya rabauta, man aslama, wanda ya imani, ko man amana, sannan waruzika kafafan, Allah ya azurta shi daidai misali. Sannan wa qanna'ahu Allahu fima atahu, Allah ya sa masa qana'a abin da ya bashi. Da haka farin cikinka a cikin me? Zuciyarka yake. Farin cikinka a cikin me? Zuciyarka yake, da cikin yadda da abin da Allah ya raba ya baka, da yadda da abin da Allah ya azurta ya baka. Yanzu ga mana a cikin masallacin nan duka, wani shaddarsa, wani shadda ce a jikinsa yar 20,000, wani yadi ne ɗan 3,000, wani na 10,000, Wani na 15,000, irin ma almajirai na 2,000 misali. Kowa da irin mai sutura da Allah ya masa. Kuma dukkanmu nan kowa da sutura, kuma ba wanda ake gani raba tsatsau. To da haka kowa abin da yake so shine yadda da me, ya yadda da abin da Allah ya raba ya bashi. To wannan shine kwanciyar hankali, wannan shine samun nutsuwa, kuma shine maganin abin da zaka dinga yin hassada da hargowa da hankoran abin da Ubangiji subhanahu wataala ya raba ya ba wani. Yan uwa, hassada mummunan ciwo ne wanda me shi yake yi wa illa. Babu wanda ke damuwa shine mai hasada kullum yana cikin bin labarin mutane. Wai ya ina wane? Na ji an cewa na fa ya sai gida a Gwarin fa, wai ya gidan nasa? Na ji an ce ai dan ƙarami ne ma ko? Na ji an ce dan ƙarami ne, irin fa yan ƙananan gidajen, yan ƙananan, Allah can Allah, yan irin ƙananan gidajen nan ne fa. Na ji an cewa ne ya sai mota. Wai direct ya siye ta fa, na ga motar ta kamar ba direct ce ko kuma hayya ce. Sai ya ta binkicen wai wace iri ce, wai direct ce ko kuma hayayya ce motar tasa, wai ko tsohuwa ce, tana da duti ko ba ta da duti, ai mai duti, ai karamar ce tasa, a karamar ce ai tasa, wai shi ma wannan wai shi ma wannan ya dan rage, ai karamar ce tasa, ya dan rage kenan. To kullum mai hasada yana cikin wannan. A ina yake aiki yanzu? Nawa ne albashinsa? A ina yake? Wani ina ya koma? A ina wani da muka zauna da shi ɗin nan mai jiji da kan nan, a ina yake yanzu? Kullum kana cikin me? Kullum kana cikin bibiyar labarin mutane, ba za ka taɓa samun hutu a cikin zuciyarka ba. Wannan shine rashin lafiya ta hassada. Ina wani? Da ka ga mutum da mota, astaghfirullah to billahi. Akwai wani malami da na sani, da ya ga mutum da mota, ya ga da mota sai ya rikice, sai ya tashi ya zo yana rawar jiki ya tambaye ka, wai ya na ganka da wannan motar waye? Na rantsa maka da Allah, ko sabon kaya kai sai ma habaici in ya zo karatu. Ya ganka da sabuwar shadda tun ba sa ka zo karatu sai ma habaici. In ya ganka a mota, misali yanzu ya sani da mota ja, ya gani da bulu, sai ya yi tare ni, ya na ga haka wane, ya na ga haka, a tsorace, wai ko wata mota ka siya. Allah dai ya raba mu da hasada. Mara hasada, mutumin da Ubangiji subhanahu wataala ya raba mafi kyawun mutane wanda suke zama lafiya a rayuwarsu shine wanda Allah ya cire musu rashin lafiya ta hasada. In Allah ya cire maka rashin lafiya ta hasada, to Ubangiji subhanahu wataala zai sa ka zauna lafiya, ba damuwa, ba hawan jini, abin da ka samu ka gode wa Allah, ba ka kallon na wani, sai ka zauna lafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu nasu bi khairin, mutane ba za su taɓa gushewa akan alkhairi ba, ma lam yatahasadu, matakar ba su yi hasada ba. Wato mutane ba za su gushe ba a cikin alheri, a cikin zaman lafiya, a cikin kwanciyar hankali, a cikin nutsuwa, matuƙar ba su yi me, ba su yi hasada ba. A wani hadisin kuma ya ce, la tahasadu, kada ku yi hasada, wala tabaghadu, kada ku yi ƙiyayya, wala tanajashu, kada ku yi tanajush, wala tadabaru, kada ku yi juya wa junanku baya, wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada wani ya ciniki akan cinikin wani. Na haka kada ka ji wani makocinka ana cinikin wani fili, kai sauri ka ji labari ka ce ai na san mai filin, ku bari zan yi maganin sa. Ka je ka zagaya ta baya, kai sauri ka se. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya hana wannan saboda abin da yake biyowa baya na kiyayya. Sannan wala yakhdub ahadukum ala khitbati akhihi, shi ma aka hana, kada ɗayan ku ya je ya nema akan neman wani. Bayan ka ji labari wani an yi baiko, an yi komai, kai ga ka akwai kaya a ƙasa, a je a san yadda za a yi, a fara mitin da su Malam Yakubu, ya Malam Yakubu ta zan bullo lamarin nan ne. A fara mitin ya za bullo lamarin nan ne. Za su ce kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayin Allah ƴan uwa.
Wa yushiru ila sau, yana cewa at-taqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi salasa marratin, yana nuni zuwa ga kirjinsa sau uku. Yana cewa ya hasabi imri'in min ash-sharr, ya ishi mutun sharri an yahqira akahu al-muslim, ya rena dan uwansa musulmi. Yan uwa, hasada ita ce farkon zunubin da aka fara yi a sama. Farkon ma'asiya, sabo da aka Ubangiji subhanahu wata'ala a sama shine hasada. Hasada da aka yi a sama shine Iblis ko? Iblis alaihi salatu wassalam, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala umarce shi ya yi wa annabi Adam su sai ce mai ana khairun minhu khalaqtahu a khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai ya zai mai sujada bayan ni na fi shi, bayan ka halice shi daga ka halice ni daga wuta, shi ka halice shi daga tabo. Sannan kuma hasada ita ce farkon zunubi da aka yi wa Allah a doron ƙasa tsakanin 'ya'yan annabi Adam alaihi salat wassalam, lokacin da Ƙabila yi wa ɗan uwansa Habila hasada, da Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin sakamakon wannan, fa asbaha min al-khasirin, sai ya zamo daga cikin me, daga cikin masu asara. Watlum alaihim naba'a bani adama iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak. Ai da Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari har zuwa ƙarshen ayar cewa zai kashe shi, ya kashe shi. Ubangiji ya ce fa asbaha min al-khasirin, sai ya zamo cikin masu asara. Allah ya tsare mana imanin. Yan uwa, hasada tana nan a cikin mutane, kuma Ubangiji subhanahu wataala kamar da muka faɗa ya jarrabu mutane da ita. Halitta ce da Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya halitta, kuma ƴan mutane ba za su taɓa rabuwa da ita ba. Ubangiji subhanahu wataala ya halitta bullar ɗan adam akan duk lokacin da ya ga wani abu mai kyau a wajen wani ko wani wanda suke fito na fito da shi, ya ji ƙaiƙayi a cikin ransa. Waɗannan misalai da na bayar yanzu babu wanda baya jin wannan a cikin ransa. Na san ma'aunin da na bayar, kai in ka ɗauka ka auna tsakaninka da Ubangijin da ya halicce ka, zai wahala ka tsira daga hasada. Hasada ba wani abu ba ne, shine ƙin ganin ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala ga wani. Sannan kuma ita ma hawa hawa ce. Akwai hawa na ɗaya, akwai hawa na biyu, akwai hawa na uku. Alamar cewa kana da hassada shine duk lokacin da ka ga ni'ima a gurin wani ka ji zuciyarka ta cunkushe. Ka ji wani ɗan uwanka ya samu wani abin alheri, ka ji zuciyarka ta cunkushe, zuciyarka ta kulle, musamman tsakanin ƴan uwa na jini. Hasara tsakanin ƴan uwa na jini tana da tsanani. Sannan kuma hasara tsakanin ƴan uwa na jini ita ce take da sauƙin maganin da za ka warware ta a zuciyarka. Ɗan uwanka na jini, kowa ko ƙani ko ƙanin uba, matsalarsa ta rayuwa taka ce. In bai da lafiya, duk rashin imaninka sai ka zo ka tsaya ka sai masa mai magani. In ɗansa bai da lafiya kuma shi ba shi da shi, duk rashin imaninka sai ka zo ka tallafa masa. To amma lokacin da Allah ya bashi ya tallafa wa kansa, bai tare ma wani guri ba. Naka in dan uwanka ya samu arziki, ƙaninka ko wanka, ka sa a cikin zuciyarka kai ya rage wa aiki. Alal aƙalla aikin idan ba shi da shi ya zo ya tambaye ka. Yanzu wannan ba ka rage wani abu ba? To ka dinga auna abubuwa da wannan ma'aunin, sai Allah ya cire maka me? Sai Allah ya cire maka hasada a cikin zuciyarka. Alal aƙalla ka samu sauƙi, ƙaninka ne. Ko da uwar ku ɗaya ko uban ku ɗaya ko ƴan ubanni kuke, alal aƙalla ba zai zo ya tambaye ka ba. Ko da bai taimake ka ba, balle wata ran dole sai ya taimaka ma. Ko in za ku je ƙauye ku hau motarsa, bai taimaka maka ba? Ko yanzu za a je ɗaurin aure ka shiga gidan gaba kana zara ido, ai motar ƙanina ce. Bai taimaka maka ba? To ko ta yaya dai sai an amfana. To ƴan uwa, Allah halicci mutane da wannan.
Sannan kuma hawa hawa ce. Akwai hawa na farko mai ɗan sauƙi sauƙi, shine ka dinga jin zafi a ranka, me yasa Allah bai baka irin nasa ba? Wannan shine mai ɗan sauƙi sauƙi, wanda to shi ma yana da shi, amma ni ma dai me in samu. Wannan shi ake kira da kamar ghibta. Wato ya sai mota, ka dinga tunanin to ni ma dai kana da ɗan jin to mu dai ga mu nan, mu ma dai ga mu nan, Allah ga mu gare ka da dan kaikayin dai, amma dai ana me, ana neman a samu. Wanda ya fi wannan muni shine shi ya rasa, kai me, kai ka samu. Shi ya rasa, kai ka samu. Cewa arzikin ya dawo gunsa me, ya dawo gunsa, ya dawo gurina. Haka wani daga cikin mutanenmu a kasuwa yawa dan yawa mai gidansa ya je masa asiri cewa wai arzikinsa ya dawo gurinsa, shi ya zama mai arziki, shi ya talauce. Kuma ƙarshe aka zo aka yi ta bibiya, aka yi ta bibiya, har aka je aka gano kuma aka tabbatar da an yi asirin. Har jaki ya je binne masa da rai. Kuma asiri ya tonu, har da 'yan sanda aka je aka yi ta kes, aka je aka ɗabbo malamin da ya binne jakin, aka je inda aka binne jakin, jaki ne aka sa laya a bakinsa, aka ɗaure shi, aka binne shi, aka je aka tono jakin. Dama wani ana magana shekaru, an yi shekaru da binne jaki. Wannan kwanan nan ba abu shekara ɗaya da wannan kes ɗin ba, har sai da ma aka yi bidiyo, aka yi hira da kes har gurin 'yan sanda, har gurin area commander can a Guru aka je aka yi abin. Mutanenmu ne kuma suna nan duk mun san su, da Alhaji wani da Alhaji wani. To kun ga wannan shine mataki na biyu, shi ya rasa ni in samu. Mataki na uku kuma shine babun baɗilahu, kowa me irin wanda zai ce ina ma na san inda ƙaho yake in busa. Ce wallahi talaucin da nake ciki a garin nan, da na san inda ƙaho yake to da busa. Kaga shi ba burin sai sa, shi ba burin sai samu ba, shi ya busa ƙaho kowa ma me, shi ma shi ya zauna ya mutu a talakan ya yadda, amma su masu kuɗin duka duka me duka. Akwai wani kuma da ya rubuta Allah ya mai da kowa talaka a sake sabon nema. Allah ya mai da kowa talaka a sake sabon nema. Kaga shi ba shi Allah ya bashi ba shi ba, a'a, kowa ya dawo kamar shi. Irin misalin wannan wanda zai ga takalminka na 30,000 sai je sai ya sace warin. Sai ya me? Sai ya sace warin, me yake nufi to? Kaga shi ba amfana zai da shi ba, amma me yake so? Kawai kowa ya rasa. Na kawai da ka shigo masallaci sai ɗauki warin takalmin ka ya wuce da shi. Allah ya tsare mana imaninmu. Akasin wannan, akwai wata kisa da ake ba ta wani mai hikima. Ya zo zai hau jirgin ƙasa, jirgin ƙasa yana gudu, yana gudu, zai ɗane sai warin takalmin sai faɗi. Da warin takalmin sai faɗi, yana hawa sai ya sauri sai ya cillo warin ma. Sai aka tambaye shi me yasa ya cillo? Sai ya ce saboda wanda zai tsinci wancan warin ya ga ɗaya warin ya haɗa ya amfani da su. Kaga wannan shine me? Wannan shine zuciya, wannan shine zuciya mai kyau da kyakkyawan tunani. Tunda shi dai yanzu ya rasa shi. To tunda ya rasa, to gunda ya cilla warin, wanda zai tsinta ya tsinci duka guda biyun yayi amfani da su. Allah ya sa mu dace. Yan uwa, abinda mutum zai yi ya kare kansa daga hasada, za mu ɗan kawo wasu abubuwa. Na ga lokacin sallah ya ƙwarato mu. Abu na farko shine yawan karatun al-mu'awwidhataini, wato yawan karatun Falaki da Nasi. Qul huwallahu, Falaki da Nasi. Ana daga cikin dama zikiri na safiya da maraice wanda manzon Allah salawatullahi sai sunnanta mana. A ciki akwai me? Qul huwallahu da Falaki da Nasi kafa uku da safe da yamma. Haka nan kuma bayan kowace sallah shi ma an shar'anta mana karatun qul huwallahu, Falaki da Nasi kafa uku uku. Wannan shine magani na hasada. Ko da mutane suna ta yi maka hasada, saboda ita kanta hasadar wani lokacin in ta tsanani takan cutar, tana zamowa kamar kamun baka, sai ya zamo cutarwa tana shiga, har rashin lafiya tana iya kama mutum idan hasada ta yi yawa a kansa. To mutum ya dinga yawaita karanta waɗannan abubuwan don Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa katanga daga sharrin masu sharri da kuma hasadan masu hasada.
Abu na biyu shine dogaro ga Allah. Wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Ubangiji subhanahu wataala ya ishe shi. Da haka duk wanda ya dogara ga Allah, ya miƙa al'amuransa ga Ubangiji subhanahu wataala, Ubangiji subhanahu wataala zai shirye shi ya kuma dora shi akan daidai. Ubangiji yana cewa alaysa Allahu bikafin abda, Allah bai isar wa bawansa ba? Na'am, Ubangiji subhanahu wataala ya isar da bawansa. Da haka kada ka yadda wani daga cikin dajjalai ko bokaye ko 'yan duba ya ce ana maka hasada, bari mu baka magani, ko a baka wata laya a manna maka hauka, ko a baka wani goro, ko a baka wani ƙaho ka sakale a gidanka, wai zai maka maganin masu hasada. To shi bai kansa maganin, shi ƙahon bai kansa magani ba, sai kai zai magani. An je an samu rago an yanka shi ko sa, an feɗe shi, an cinye naman, an cinye kan, an cinye ƙashin, sai kuma wai bai hana a yanka shi ba, bai hana a feɗe shi ba, bai hana a cire ƙahonsa ba, wai sai kai zaka zo ka rataye ƙahonsa a gidanka wai ya maka maganin wani abu. To ta ina? Ai kallonsa ƙahon ma a hannunka ai ya ishe ka isharar cewa ba zai iya komai ba. Ba haka ba ne? In zai iya komai ya mana hana yanka shi. Aka yanka rago, aka yanka mai ƙahon, aka cinye naman sa malam, aka soye, aka feɗe shi, aka kan ma aka je aka yi masa romo, sannan kai aka zo aka baka wai ƙahon, saboda kai ma ƙaho ne, kai ma saboda an mai da kai mai ƙaho, sannan kuma ka zo ka rataya a gida wai zai maka maganin wani abu. To dogaro ga Allah shine maganin dukkan wata damuwa. Guru ko laya ko wani abu ba zai amfanar ba. Na taba siyan wata mota, wai kawai sai na ga wani lungu an sa wata laya a ciki. Da na tambaya sai aka ce wai maganin kasuwa ce, wai mutumin da ya sayi mota ne wai ya sa layar, kuma sai Allah ya jarbe shi motar ta yi nauyin kasuwa. Dan lokacin sai da ya karya farashin ta siyan mana. Kaga layar tasa ta zama me? Layar tasa ta zama ta banza, mara amfani. Allah tsare mana imanin mu. Sai tuba ga Allah Ubangiji subhanahu wataala daga zunubi da sauran ma'asi, domin shi kansa a dinga maka hasadar bala'i ne. Kuma kamar da Ubangiji ya faɗa, duka bala'i yana zuwa ne saboda sabonmu. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Ali bin Abi Talib yana cewa la yanzilu bala illa bi dhanbin, bala'i baya sauka sai da zunubi. Wala yarfa'u bala illa bi tauba, kuma ba a daukewa bala'i sai da tuba. Abu na ƙarshe da zan rufe shine alhisanu ilaihi, wanda daga shi ina ganin kawai za mu tashi a kira sallah sai a yi sallah. Shine kyautata wa mutane, shine babban maganin hasada, kyautatawa mutane. Idan Ubangiji subhanahu wataala ya baka arziki, kar ka zamo mai ruwa. Kyautatawa mutane, ka kyautatawa makotanka, ka kyautatawa ƴan uwanka, ka kyautatawa duk wanda ke kusa da kai, suke gewaye da kai marasa shi, ka yalwata musu daga arzikin abin da Allah ya ma, sai ka samu sauƙi na me? Sai ka samu sauƙi na hassada. Amma ka zamo allaji ƙanƙamo, kai ne mai arziki a cikin gidanku, sannan mahaifinku ba shi da lafiya, kuɗin maganin nan ka fi ƙarfinsa sau 100, amma ba za ka cire ba, wai kana kallon sauran 'yan uwan wai su me za su yi. Kuma ka san 'yan kutu yau mihe ne, 'yan an samu yau ne ba a gobe ba a samu ba. To dan me ba za su yi maka hasada ba? Me amfanin arzikinka? Mahaifinku ɗaya bai da lafiya, an zo za a yi masa operation, ana neman operation ɗin nan, kuɗin operation 30,000. Su kuma dukansu ‘yan an samu ne an ci yau, gobe ba a samu an ci ba. Kai da naira miliyan 2 a akawun ɗinka, amma ka tsaya ka zuba musu, bari mu ga abin da su wani za su. To ta yaya ba za a yi maka hasada ba? Ta yaya ba za su ji haushinka ba? Ta yaya ba za ka yi fashin a sace maka taya ba? To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala sai ya shar'anta zakka. Ai asali zakka an shar'anta ta ne don a dinga ɗiba daga cikin arzikin da Allah ya yi wa masu arziki, ana ba wa marasa shi don a samu kusantowa ta zuciya. Da haka babban makami da zai kare ka daga yawan hasada shine kyautata wa mutane. Makwacinka ba shi da shi, ka san halin da yake ciki, Allah ya lota maka, aika masa buhun shinkafa. Lokacin sallah kayan ka sa, makocinka bai yanka komai ba, aika masa nama da yawa, cika leda da nama ka aika masa.
Shi ma ya soya ya farin ciki a gidansa. Amma kayan ka bujimi, kai kaɗai ne ka shigo da bujimi, ana katab katab katab, yara sun ta kallo, sannan an yanka bujimi, ka ja gate ka kulle, shiru, ko jini ba a gani ba. To ya mutane ba su ji haushin ka ba unguwa, cewa ne me amfanin zama, me amfanin irin sa Alhaji ne? A hanya ta lalace, ruwan famfo ya fashe, hanyar gidanka ne, kullum kai ma idan ka tsallake ka wuce, ₦2,000 za ka bayar a gyara, ba za ka iya gyarawa ba. Ya ba za a yi maka hasada ba? Ya ba za a yi maka hasada ba? Arziki Allah ya yi maka. To babban maganin da zai sa ka samu sauƙi na hasada shine kyautata wa mutanen da ke gewaye da kai, ‘yan uwa, iyaye, ƙanne, yayye, ‘ya'yan ‘yan uwa. Kana bayarwa, sannan kuma Allah yana me? Allah yana da ƙara maka. Kana bayarwa, Allah yana ƙara maka, sannan kuma kana sa danƙon soyayya yana ƙaruwa tsakaninka da mutanen da suke gewaye da kai. Radda Allah ya ɗauke ka, sai ka ji ana ta faɗa alheri a kanka. Radda ranar ka ta zo, ana cewa ina ka ga ranar Allah juwa ne, ka ga ranar suwa ne, ka ga ranar suwa ne. Amma ka tashi daga unguwa an ce gwandama da ya tashi, me amfanin sa? To Allah ya tsare mana imanin mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu iko da aikin da abin da muka ji da kuma tsayawa, ya nuna mana daidai kuma ya ba mu ikon tsayawa a kanta. Ina ganin a nan zan dakata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. To sai ma wasu tambaya, kamar akwai saura minti 5. Na'am.